Shugaban ƙungiyar jaruman masana'antar shirya fina-finai reshen jihar Kano, Malam Alhassan Kwalli, wanda fitaccen jarumi ne, ya bayyana a hirar da ya yi da mujallar Fim kan dalilansa na yin murabus daga shugabancin ƙungiyar kwanan nan. A tsawon lokacin ana zarginsa da ƙin sauka daga karaga tare da ƙin barin a yi zaɓe wani ya canje shi. Kwalli ya ce yanzu dai ya sauka kuma ya koma gefe domin gudanar da harkokinsa na ƙashin kansa. Dangane da dalilansa na yin murabus daga shugabancin ƙungiyar, Alhassan Kwalli ya ce, "Abin da ya sa na sauka daga shugabancin ƙungiyar jaruman shine ita ƙungiyar ba ta yiwuwa mutum ɗaya, kuma ba ta yiwuwa ba a san inda za a kai ta ba." Fitaccen jarumin ya ci gaba da cewa, "A yanzu ni ina ganin ita masana'antar ba ta da wani haɗin kan da za ka zo ka ce ga wata matsala a zo a haɗu a yi maganinta. Matsalar ba ta shugabanci ba ce, saboda wannan masana'antar tamu na da tarin shugabanci ya fi guda 10, kuma kowanne idan ka kalle shi zai kai masana'antar inda ya kamata. Amma wanne goyon baya suke samu saboda hakan? Kawai masana'antar na duba abin da ya fi tasiri a hannunka, ko wane ne kai."